A cikin shirin za ku ji cewa dambarwar siyasan jihar Rivers ta sake zafafa, inda gwamnan jihar Fubara ya ba da umarnin rusa ginin majalisar dokokin jihar, batun da ya haifar da tada jijiyoyin wuya tsakanin mazauna jihar. Za a ji kuma cewa cibiyar binciken al'amuran noma ta Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria ta samar da wani nau'in masara da kwari ba sa ci mai suna masaran tela. Kamar kowane daren ranar Laraba, yau ma muna ɗauke da rahoto na musamman akan yadda wasu 'yan Najeriya suke nuna damuwa game da zargin da ake wa 'yan sanda da na karɓan goro, musamman akan hanyoyin ƙasar, wanda Hassan Umar Tambuwal ya haɗa mana. Akwai kuma labaran wasanni da ƙasar Ghana da Ridwan Abbas zai gabatar. To amma kafin nan, ga Maryam da cikakkun labaran duniya.
Jama'a, Assalamu alaikum, ga cikakkun labaran. A yau Laraba rundunar sojan Isra'ila ta sanar da mutuwar sojojinta 10 a faɗan da aka gwabza a arewacin Zirin Gaza yayin da take kai hare-haren murkushe mayaƙan ƙungiyar Hamas. Rundunar sojan Isra'ila ta ce ta kai hare-hare a wurare fiye da 250 a jiya Talata. Hare-haren da Isra'ila ta kai ta sama sun hada da hari kan abin da sojojin suka kira wani gungu da ke shirin kai harin roka kan Isra'ila. A wani samame da sojojin Isra'ila suka kai a Zirin Gaza, sun gano gawarwakin mutum biyu da aka yi garkuwa da su a lokacin harin Hamas na watan Oktoba, lamarin da ya sa sojojin Isra'ila mayar da martani. Wani kakakin rundunar tsaron Isra'ila ya ce mayaƙan Hamas sun tsare mutanen da suka yi garkuwa da su a ƙarƙashin ƙasa a sassan Gaza masu cunkoson jama'a, lamarin da ya sa ceto su ya zama da sarƙaƙiya. Amma ya ce Isra'ila ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba a ƙoƙarin da take yi na 'yantar da dukkan waɗanda aka yi garkuwa da su. Ɗaya daga cikin manyan 'yan takara na jam'iyyun adawa a zaɓen shugaban ƙasar Congo da za a yi mako mai zuwa, Moise Katumbi, ya dakatar da wani yaƙin neman zabensa a yau Laraba bayan da aka yi wata mummunar arangama a ɗaya daga cikin gangamin yaƙin neman zabensa. An yi harbe-harbe kuma wasu mutane da dama sun jakata yayin da Katumbi ke jawabi ga magoya bayansa a garin Mwanda da ke gabar teku a jiya Talata, lamarin da ke nuni da karuwar fargaba gabanin zaɓen ranar 20 ga watan Disamba. An sami mabambantan bayanai game da aukuwar lamarin. A cikin wata sanarwa, gwamnatin lardin ta faɗi cewa dogarawan Katumbi sun yi harbin, wato sun yi harbin gargaɗi bayan da hayaniya ta kaure tsakanin dandazon jama'ar da suka taru. 'Yan sanda kuma sun yi amfani da barkonon tsohuwa don kwantar da hayaniyar. To, kuna sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Ma'aikatan kula da tsaftar muhalli da kiwon lafiya a ƙasar Kamaru sun sanya, wato suna sanya maganin ƙwari a gidaje don kashe kuɗin cizo da suka addabi Yawunde, babban birnin ƙasar da ke tsakiya Afirka, da kuma garuruwa da ƙauyuka da dama. Jami'an gwamnati sun ce matafiya daga ƙasashen Turai ne suka kawo kuɗin cizon, inda wasu ƙasashen nahiyar ke fama da su sosai. Ga Aisha Ma'azu da fassarar rahoton Moki Edwin Kenzika, wakilin Muryar Amurka.
Mazauna Yawunde, babban birnin ƙasar Kamaru, sun ce suna sa ran tawaga daga hukumar kula da tsaftar muhalli za ta je gidajensu don taimaka musu kawar da kuɗin cizo da suka mamaye gidajensu. Kufo Marilyn, yar shekaru 29, mai sayar da 'ya'yan itatuwa, tana zama ne a Madagascar, wata unguwa da ke kusa da Yawunde.
Un bon matin, j'ai vu ça marcher sur les moustiquaires.
Kufo ta ce da farko ta fara kashe kuɗin cizo a gidanta da maganin kashe kwari, tana tunanin cewa ƙananan kyankyasai ne. Ta yi mamaki a lokacin da 'ya'yanta uku suka samu matsalar rashin bacci da daddare, kuma alamun cizon kwarin ya nuna a jikinsu. Kufo ta ce ta kai 'ya'yanta asibiti domin a duba lafiyarsu. Amma kuma galibin makwabtanta da su ma suka ce suna da kuɗin cizo a gidajensu talakawa ne, kuma ba su da ƙarfin kai 'ya'yansu asibiti a duba su. Gwamnatin Kamaru ta ba da rahoton cewa kuɗin cizo ya mamaye gidaje da yawa a wasu unguwanni marasa galihu da ke birnin Yawunde. Ma'aikatar lafiya ta Kamaru ta ce kuɗin cizon na fitowa da daddare ya sha jinin bil'adama, kuma yawancin lokuta abin tada hankali ne ga kawo matsalar bacci, fargaba da matsananciyar damuwa.
Gwamnatin ta ce ta tura ɗaruruwan ma'aikatan kula da tsaftar muhalli da lafiya don sanya maganin kwari a gidaje don kashe kuɗin cizon. Marilyn Lungu ma'aikaciyar lafiya ce a asibitin gunduma na Site Vert a Yawunde.
Sur 30 ménages, 24 ont confirmé la présence de punaises de lit dans
Lungu ta ce gidaje 24 daga cikin 30 da suka ziyarta a babban birnin Kamaru da safiyar Laraba suna da kuɗin cizo sosai da suka ɓoye a cikin katifu da gadaje da kuma kujeru. Lungu ya ce fiye da kashi 70% na farar hula a wasu unguwannin Yawunde da ke da cunkoso sun ba da rahoton ganin kuɗin cizo a gidajensu da shaguna. Gwamnatin Kamaru ta ce bayan birnin Yawunde da kuma Duwala inda ake hada-hadar kasuwanci, akwai fargabar garuruwa da ƙauyuka da dama sun kamu da kuɗin cizo.
Labaran duniya kenan aka saurara daga nan sashen Hausa da Muryar Amurka a birnin Washington DC. To madalla, bari mu fara buɗe tafkar rahotanninmu daga jihar Rivers ɗin tarayyar Najeriya. Dambarwar siyasar jihar Rivers ta sake zafafa, inda gwamnan jihar Mr. Siminalayi Fubara ya ba da umarnin rusa ginin majalisar dokokin jihar da ke kan hanyar Basco a jihar Rivers, batun da ya tada jijiyoyin wuya tsakanin al'umma wato Rivers kenan da masu sharhi kuma suna da kuma al'amuran yau da kullum suna ta tsokaci akan wannan batun. Wakilinmu na yankin Neja Delta, Lamido Abubakar Sakkwato, ya aiko mana da rahoto akan haka daga birnin Fatakwal.
Dambarwar siyasar jihar Rivers ta ɗauki wani sabon salo, musamman tsakanin gwamnan jihar ta Rivers Musa Siminalayi Fubara da tsohon mai gidansa a siyasance, wato tsohon gwamnan jihar ta Rivers Barista Nyesom Wike, wanda shine ministan Abuja a yanzu. Wannan rigimar dai ta ƙara ƙazamta, sannan kuma ta ɗauki hankulan duniya, ba ma Najeriya kaɗai ba. To sai kwatsam aka waye gari aka ga wasu manyan katafiloli guda shidda inda suka rusa ginin majalisar dokokin jihar Rivers da ke kan titin Moscow a birnin na Fatakwal kamar haka. To sai dai kuma a wata sanarwa da gwamnatin jihar Rivers ta fitar mai ɗauke da sa hannun kwamishinan ma'aikatar watsa labarai ta jihar ta Rivers, Honorable Joseph Johnson, ta ce gwamnatin jihar ta Rivers ta ba da wannan umarnin ne a rusa majalisar dokokin ta jihar Rivers da nufin aiwatar da gyare-gyare. Dama dai 'yan majalisa 27 ne daga cikin adadin 32 masu goyon baya ga tsohon gwamnan jihar ta Rivers Barista Nyesom Wike, wanda suka sauya sheka daga jam'iyyar PDP zuwa APC mai mulkin Najeriya, yayin da 'yan majalisar dokoki biyar ke goyon baya ga gwamnan jihar ta Rivers Musa Siminalayi Fubara, inda wata kotu a jihar ta Rivers ta ba da umarnin 'yan majalisa biyar su gudanar da wani zaman gaugawa a majalisar dokokin jihar ta Rivers, inda kuma aka zaɓi ɗaya daga cikinsu a matsayin shugaban majalisar dokokin jihar ta Rivers. Kuma kamin rufe majalisar, sai da gwamnan jihar ta Rivers Musa Siminalayi Fubara ya gabatar da kasafin kuɗi na shekara ta 2024. Ƙungiyoyi dai da dama da matasa a jihar ta Rivers na ci gaba da gudanar da zanga-zanga kan kiraye-kiraye kan cewar a kawo wa jihar Rivers ɗauki. 'Yan jihar ta Rivers dai na ci gaba da bayyana ra'ayoyinsu dangane da hali da aka shiga. Musa Dik Saroni ɗan jihar ne, ya ce.
The situation in Rivers, one after the other by the day, the issue of godfatherism.
Yana cewa ne abin da ke faruwa abin takaici ne, kuma ina so in tabbatar maka da cewa tun dawowar mulkin demokuraɗiyya a shekara ta 1999 babu wani katabus da 'yan siyasa suka yi a yankin na Niger Delta, musamman jihar Rivers. Ina tabbatar maka da cewa abin da ke faruwa a yanzu abin kunya ne a ce 'yan majalisu 27 daga cikin 32 sun bi tafarkin tsohon gwamnan jihar Rivers Barista Nyesom Wike. Masu sharhi akan al'amuran yau da kullum dai na ci gaba da tsokaci dangane da wannan dambarwa. Dr. Abdulkadir Suleiman Muhammad na Jami'ar Abuja mai sharhi ne akan harkokin yau da kullum.
Gaskiya abin da ke faruwa a Jihar Rivers abu ne wanda za mu iya cewa ya riga ya kai matakin la haula wala quwwata illa billah. Al'amari ne da ya fara a jariri aka yi wasa da shi har ya kawo wannan mataki, wanda kuma shi yake nuna cewa an rasa masu faɗa a ji a matakin jiha, sannan an rasa masu faɗa a ji a matakin tarayya. Yau da akwai masu faɗa a ji, da wannan lamari bai kawo ba. An wayi gari ya garzaya kotu, shi gwamnan ya nemi izini ga kotu cewa ta ba shi dama ya naɗa shugaban majalisa, kuma aka ba shi wannan dama ya naɗa, har ya sami ikon gabatar da kasafin kuɗi na shekara mai zuwa.
Lamido Abubakar Sokoto, Muryar Amurka daga Fatakwal, Najeriya.
A gaida Lamido Abubakar Sokoto da wannan rahoto. Cibiyar binciken al'amuran noma, wato Institute of Agriculture Research ta Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria, ta samar da wani nau'in na masara da kwari ba su ci da ake kira TELA Maize. Ana fatan irin masaran zai taimaka wajen magance matsalar ƙarancin girbi sakamakon kwari da ke farma gonaki. Wakiliyar Muryar Amurka Baraka Bashir ta yi tattaki zuwa gonar da aka shuka irin don gwada tsarinsa, kuma ta aiko mana da wannan rahoto.
Malama Halima Jikan Gwamma ta shafe shekaru 10 tana noman masara, amma a bana ta ce ta yi asara mai girma sakamakon wasu ƙwari da suka mamaye gonarta.
Idan na shuka masara buhu ɗaya a wannan gona tawa, ina samun kimanin buhu 40 akalla ko 40 ba ɗaya. To wannan shekarar da Allah ya nufe ni da jarabawa ta wannan matsalar wannan tsutsotsi da suka shigo gonar, da na noma buhu ɗayan yadda na saba samu ban samu ba, ko rabi ban samu ba, sai na samu buhu 15.
Cibiyar da ke binciken harkokin noma wato IAR da ke Zaria na aiki tukuru domin lalubo wa manoma kamar Malama Halima hanyoyin kawar da asara a harkar nomansu na masara. An fara binciken irin da ake kira TELA Maize ne a shekara ta 2019, wanda aka gudanar da gwaje-gwaje a gonakin wasu manoma a ƙananan hukumomi guda biyar, ciki har da ƙaramar hukumar Ƙaraye a jihar Kano. Malam Nasir Adamu da ke ƙaramar hukumar Ƙaraye na daga cikin manoma da aka gudanar da wannan gwaje-gwaje a gonarsa.
Ita wannan tsutsa ta zame mana babban ƙalubale. Iri wanda yake yana da kariya ga wannan tsutsa, amfanin gonarmu zai karu, sannan kuma kuɗin shiga da manomi yake buƙata za su karu.
Farfesa Rabiu Adamu shi ke jagorantar wannan bincike, ya ce wannan irin masaran na ɗaukar kimanin wata 3 ya tsiro har a girbi. Farfesan ya kuma bayyana cewa wani irin nau'in kwari ya zo wa manoman Najeriya a shekaru 6 da suka wuce, wanda ke janyo asarar amfanin gona da kaso 60 cikin 100 na abin da za su samu.
Muka samu iraruwa guda huɗu wanda muka tabbatar suna da inganci, shi muka kawo su nan gonakin manoma. Mun riga mun bincike a Samaru a can ma'aikatan mu, to su nuna cewa eh, lalle suna da inganci. Amma fa bincike ba a yi a gona, a ma'aikata, dole sai an kawo manomin da bai san me ake yi ba ya tabbatar cewa eh, wannan fasaha da muka kawo, wannan iraruwan da muka kawo, gaskiya eh, suna jure ma wannan ƙwaron kuma suna yi da wuri kuma suna da auki.
Shugaban cibiyar hukumar binciken harkokin noma wato IAR, Farfesa Ado Yusuf, ya ce cibiyarsu na bincike kan sabbin fasaha da za su inganta harkokin noma.
Dai cikin shekarun nan da suka wuce muna da irarruka na masara kusan 69. A nan arewa akwai inda yake noman masara ba zai yiwu ba saboda matsala na abin da ake kira a wato striga, wuta-wuta kenan. To sai muka kirkiro masara wanda ko da ka shuka a gonan da akwai wuta-wuta, wuta-wutan nan ba zai yi masaran nan komai ba.
Da wannan iri matsalolin manoma kamar Malama Halima sun kusan zama tarihi da zarar TELA Maize ya shigo kasuwa. Ko a shekarar da ta gabata, cibiyar binciken harkokin noman ta gudanar da gwaji a irin wannan a Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria. Baraka Bashir, taskar VOA daga Kano a Najeriya.
To a gaida Baraka Bashir da wannan rahoto. Wannan shirin na zuwa muku ne daga nan birnin Washington DC. Yanzu ko lokaci ne da Hassan Umar Tambuwal zai gabatar da rahoto na musamman.
Don samun 'yancin kan Najeriya da 'yan Najeriya, 'yan ƙasar nan ke zargin jami'an tsaro, musamman 'yan sanda, da cin hanci da rashawa a bakin aiki. Na baya-bayan nan da ya faru da ya ɗauki hankalin 'yan Najeriya shine wasu 'yan sanda a jihar Oyo da suke aiki a kan hanya suka tare wata baturiyar ƙasar Poland mai yawon buɗe ido a tsakanin garuruwan Moniya zuwa Iseyin a jihar ta Oyo, suka nemi ta ba su kuɗi, wanda aka yada a bidiyon yanar gizo aka kama 'yan sandan. Wannan lamarin ya sanya 'yan Najeriya sun nemi a hukunta 'yan sandan. Kana 'yan Najeriya da dama sun yi Allah wadai da wannan matakin 'yan sandan.
Sunana Temitayowa kin shugaban tasa a Akinyele Ibadan. Abun bai dace ba, kuma bai kamata a ce irin abun yana faruwa. Don shi wanda aka karɓa kuda hannun shi ma dan kasan waje ne, ba dan Najeriya ba. Kuma an yi rikodin, an sa akan intanet, kowa yana gani. Ba ta sunan Najeriya ya kawo, kuma bai dace ba. Bai da kyau kwata-kwata, sam sam bai da kyau.
'Yan sanda sun kama waɗannan 'yan sanda da ake zargi da tambayar wannan bature ya taba su kuɗi. Kana ganin cewa abin da 'yan sanda suka yi yayi daidai?
Ni na ji daɗi da aka kuma a hukunta su, saboda wata rana wani ba zai yi ba.
Sunana Jamilu Tanimu Akinyele, Ibadan. Gaskiya irin waɗannan abubuwan da suke tasowa ga ma'aikatanmu na Najeriya, ga forina ma wanda ya shigo ƙasanmu ya gani irin abin da ake masa, aka yi bidiyo aka zuba a duniya, ya zama cin mutuncin mu 'yan Najeriya. An kadan muna kiman ƙasanmu, sannan abin ya zama cin hanci da rashawa ya yi yawa, ba mu 'yan Najeriya ba ma, har da baki yanzu ya zama waɗanda suka zo suka shigo za a raga musu ba. Kaga wannan yana da kyau hukuma ta ɗau matakai da kyau gare su, a hukuntar da su. Direban ta idan an bincike shi, takardun motarsa lafiya lau, particular ɗinsa lafiya lau, direban license komai ya kiliya, to menene ma'aikaci zai nema hannun shi? Sai rabu da shi ya wuce, bai da matsala. To kuɗin mine za su nema? Magana an sa kuɗi hannunta babu shi da muka gani bidiyo ɗin aka nuna suna maganan ta ba su kuɗi, ta ba su kuɗi. Kaga wannan ba kima ba ne, an zubar da mutuncin mu da na ƙasar mu.
Suna na Usman Ciyaman ba Ibadan. To a gaskiya sun yi rashin mutunci kuma sun zubar da darajar Najeriya. Wannan abu da suka yi bai kamata, su da za su kare ta yau kuma su ne suka zalunce ta, kuma ya kamata a ɗauki mataki akan wannan abu. Kamata ya dama hukunta su don saboda gaba wani ba zai yi ba.
Kamar da a baka shawara, wani irin hukunci kaga ya kamata a yi musu?
To ya kamata a yi musu hukunci daidai da laihin da suka aikata.
Wasu na cewa irin wannan mataki ko halin da 'yan sanda suka nuna zai sanya masu yawon buɗe ido su daina shigowa Najeriya.
Iya, ƙwarai ko za su iya daina zuwa, tunda kaga yanzu irin wannan abubuwan su suka faru Kaduna. Rishin kaga kyautawa kuma irin wannan rishin da'an ne na ma'aikata ba, jami'an tsaro da sojojin da 'yan sanda da haka suke cutar talakoki wallahi. Duk wanda jin labarin ana wannan abu Najeriya, to ba zai shigo Najeriya ba, dole ya guji Najeriya dan ya san aka zo zai a cuce shi.
Sunana Muhammad Abubakar. To gaskiya abun da zan faɗa ga abin da 'yan sandan Najeriya ke yi, wannan gaskiya matsayin kaki wanda ya kaca police ne. To gaskiya wannan cima ba ne ga Najeriya da kuma ƙasa baki ɗaya wallahi. Saboda a ce mai kaki mai muhimmanci irin wannan yana tare baki, yana cin zarafin su, yana walakanta su tsakanin Allah saboda kuɗi, kaga sun kare darajar Najeriya kuma sun kare darajar mutanen Najeriya baki ɗaya saboda akan kuɗi, kuma kuɗin gaba wanda taka karya karya ba. Dan ka diba matsayin police a Najeriya, shi a ce kuma wai shi mai wannan matsayin shi ke zuwa yana tare baki yana tashi an shi kuɗin su wai saboda sun to yawon buɗe, ba sata ba maita. Kaga wannan ba ƙaramin cima ba yana Najeriya ƙasa ta samu ba. Saboda Allah ina kira ga inda hukuma ta shafa, don Allah a ɗauki mataki akan wannan, don Allah a kwato mana hakkin mu.
Wannan matakin 'yan sandan jihar Oyo na tambayar kuɗi ga wannan bature ta zo yawon buɗe ido a Najeriya, wace irin illa kake ganin zai yi wa ƙasar mu Najeriya?
To illar da zai wa ƙasar mu Najeriya gaskiya ba ta ma ƙyarguwa, saboda Allah sai dai mu roki Allah shi mana magani.
Ko da yake Allah ɗaya gari banban, wani ɗan Najeriya ya ce abin da 'yan sanda suka yi ya dace.
Sunana Salisu Isa. 'Yan sanda sun yi daidai kuma aikinsu ya yi kyau.
Saboda muka ce yayi daidai kuma yayi kyau?
Matsayinmu na 'yan Najeriya, mu muna buƙatan haka ya dinga faruwa. Don mun daɗe a cikin wannan yanayin, ɗan sanda ya tare ka, ya ci mutuncinka, ya wulaƙanta ka. Shugabanninmu suna ji, ba su taɓa ɗaukan mataki ba.
To ba ka ganin cewa wannan baturiya ce ta fito daga Turai domin yawon buɗe ido kuma aka yi mata wannan, 'yan sanda suka ce ta ba su kuɗi, kana ganin ya kamata?
Ya kamata, domin mai hali idan ka je ka faɗi halin shi a wani wuri, ka ce ga halin da yake yi maka, yana iya musantawa. Amma idan wani ya zo daga wata ƙasa ya zo aka yi mishi, zai ba da shaidan hakan ya faru, ya koma ƙasar shi ya ce ga irin abin da aka yi mishi a Najeriya.
Amma wasu na ganin cewa irin wannan hali da 'yan sanda suka yi zai zubar da mutuncin Najeriya da 'yan Najeriya kuma ya yi kyau ba.
Mutuncin Najeriya da 'yan Najeriya ya daɗe da zubewa. Za su gyara, su yi tunani su gyara. Yanzu direbobi da masu mashin da manyan motoci da ƙananan mota, ɗan sanda ko soja ko Road safety bai damu da takardunsu ba, bai damu da kula da lafiyansu ko kula da lafiyan hanya ba. Direba ya yi overload, ya ɗauki fasinja.
Daidai duk ba a damu ba, in ya zo dai ya ba da kuɗi.
Kai ka taɓa ganin haka a hanya?
Ni an yi min, an sha ina tafiya da mashin a kama ni in ba da takardu, a karɓa a riƙe a tafi da su, dole sai na ba da kuɗi kafin karɓo. Takaddanka a Najeriya kuɗin aljihunka.
Sunana Hassana. Ai wallahi sun yi daidai da aka kama 'yan sanda. Saboda abubuwan da 'yan sanda suke matalakoki ma ya ishe su. Ka fita da 'yar motar ka zaka nemo ma iyayenka da 'yan uwa abinci. Abinda zaka samu, abinda 'yan sanda za su.